Ina mai ciwon kashi, mata ina wadda ba ta haihuwa, ina mai kwancacce, in an gwada ana dacewa. Sai ni na hajje da ladi. Maganin ba haye ba ne, gado ne. Na gada a wurin babana, shi kuma ya gada a wurin kakana. In an tambaya ana dacewa, sai an tambaya akan samu. Allah ke ba da maganin, mu taimako muke gwadawa.
Hajiya, abin da yasa na kira ku, magana zan gaya muku ta ƙarshe. Ni a gona ni ba za mu sake cace baki da ku ba.
To.
Na gaji da abin da kuke yi.
Me kuma muka yi?
Irin wannan duk wani magani naku ba shine zai sa ko ku amfane ni ba, ko in ɗebi dukiya ta in ba ku, ko in muku abin da kuke so kawai shi zan yi, ba za ku mallake ni nan ba. Duk wannan ni a gona zancen wofi ne, na gaji da shi.
To yanzu ya mana abin da aka yi.
A'a, dakata.
Ni wallahi tallahi tun da na shigo gidan nan ban taɓa zuwa da laya ba ko guru. Amma kullum kai kenan ka dafa mana cewar mun aje maka magani, mun aje guru, mun aje laya. Ke ni na gaji. Baki alaikum.
Ai bakin gaji ba ne ba. To menene na gajiyan a ciki?
Ai zancen kunya za ta yi mun ai.
In ba na Ba rashin kunya ba, in ba na son sa zan aure shi? Maganin da zan kawo masa na mutuwa zan kawo?
Duk wannan zancen wofin da kike yi.
Wannan dai abu dai ka san dai in
Wannan ni ne na zuba, waye zuba wannan? Na ce wannan waye zuba wannan? Wani mutum banza ne zuba wannan?
Ai manta kake.
Yo yanzu mai gida wannan ai kai ka shigo da
Kai ka shigo da su, ɗauko ka gani da hannunka.
Ka ɗauko su da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya za ka gani duk abin da ka gani a ɗakin nan naka. Ba wanda ya kawo, kai ka kawo abin ka ka ajiye. Kuma ba mai ɗaga maka daga gurin a ajiye a ɗauke a
To wannan na san wannan ni nawa ne wannan.
To ɗaya.
Ni na kawo wannan.
To ɗaya.
To sai wannan damara ce da aka kawo min ita na
To biyu, to biyu.
Irin ta ko?
A'a, biyu dai. Biyu.
To wannan ba ni na kawo shi ba ne.
To waye ya kawo shi?
Na ce da ni ga karfa ki mun rashin ba fa na san rashin kunya, shi yasa fa nace da ku faɗan ƙarshe nake yi. Wannan dai na san su ni na kawo. To ba zan yarda da kowanne ba, ba zan a ƙare min wannan abu ba. Duk abin da na kuma samu na a nan gidan an saka. Sai dai kowace ta nemi wani wanda za ta saka magani.
To ina za mu waye ne yake saka?
Ku tafi can ni kaɗai za a yi magani a kashe ni ne kaɗai za a yi.
Kai kake zuwa da
To wai ka cewa kake za a kashe ka. Yanzu in baka maganin da zaka ci ka mutu zaka yi. Tuntuni ma da ba a baka ka ci ka mutum ba.
Eh?
Mu dan mu zauna lafiya ma in ma mun yi magani mun maka magani ai dan a zauna lafiya ba wai dan mu cuce ka ba za mu yi ba. Kuma ita da take cewa ba ta yi magani ba ta yi magani ba, ni ma dan ma da nake a zaune.
Ba wanda ba ta yi ba ni a gona, ba wanda ba ta yi ba. Ba wacce mutum magani ba.
To ai Wancan dai kai
A abinci na gani na haƙura na shiru, na ɗebe a kan fura na yaɗe maganin na zubar na sha furar, na ga wacce ba zan iya sha ba. Na ga goro an saka inda na saka shi an zo an gyara masa zama. An zo an ɗauka na ɗauka na shafa a ƙafata na haƙura na ci goron.
To yanzu me ya same ka da kaci?
Ni saboda haka ne kinga ko share ɗakin nan zan yi wallahi ni dai ba na son taɓa wani
To dai na ga muku
Me
abu.
ba wani abu da haka kuma sani kai haka
ya same ka to da kaci?
Wani abu ya same shi amma maganin ne na mutuwa?
ne ai tai ai ce wallahi ban sani ba.
Shi mai gida kullum abin da yake zato magani muke mishi.
To kin gani.
Kuma wallahi ni ba ne mishi magani duk abin da kika gani tun kafin ki zo ma gidan nan dama akan wannan zargi ike in ne mishi magani har Allah ya kawo ki. Kullum shi kenan akan zargin ine mai magani ine mai magani ine mai magani to har yaushe za ka zauna?
To ai shi ya shigo da gurinsa ya shigo da layinsa har tsoro nake ji ba na son taɓa gurin in dai ya zo ya ajiye ba na son taɓa.
Har yanzu waɗannan ma inda ya ebo su nan zan miyar mai da kayan.
Ki tattara kayansa ki ajiye masa gobe ma in ya zo ya ce ya manta. Wai me ya sa masa?
Kuma wallahi shi abin da yake zato watan ko shi cewa yake kullum magani ake mata wani maganin ake mashi mutum zai za ka bashi maganin da zai ci mutu ne?
A to. Ina?
Kuma yaushe zan zauna ina da to kin gana ma ajiya ce. Kin ga?
To da shi ya zo a nan ta zai yau duk mu muka shirya su.
Kin gani? To kin ga har abada fa kin ga da sabon zuwa da waɗanda suka daɗe ma wasu ma ya manta da su.
Duk fa shi ya ajiye fa.
Amma da zai zo ya ga su cewa zai yi duk ma mu ne muka shirya waɗannan tun kafin ki zo gidan nan.
A'a cirewa za ki haɗa masa a waje ɗaya yanzu yana zuwa in ya sake taɓa wannan kuma ta zai wasu ne aka ebo aka jera.
Wallahi in ba zan cire.
Cire suke haɗa su da wa'ancan a ƙarƙashin fulo.